Saboda a yanzu haka a daidai wannan gaba za mu iya cewa dubbai ko in ce ɗaruruwan waɗanda suka yi za su yi kara daga ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa. Na kawo Jamus ƙarshe ne saboda su zuwan su ya zama wajibi ne, saboda bikin nasu ne. Wasu kenan da ake gani, kuma sannan a hankali a yayin da kuke kallon wannan a yan dambe, za mu ci gaba da wannan da a tashoshin da kuke kallon wannan, za mu ci gaba da kawo muku saukar su ɗaya bayan ɗaya da kuma irin fafatar da za a yi. Kuma zuwa yammacin insha Allahu, yadda ka san za mu yi gasa haka za a zo a kowa zai kama wa ya shirya kamawa gobe a wannan. Sannan in aka tashi a wa ke dama ke jiran wani, duk wannan damban dama wancan akwai damban fi sabilillah, wani ya ce shi dama kowa yana jiran wani, ko fi sabilillah ta hada su za su yi. To daidai wannan gaba a wannan gobe insha Allah za a fafata wannan dambe. Za mu fara da Idris Ɓamɓarewa kafin fara gefen. Naga Alhassan na hararan mu yan kallo, na san abin da yake tsoro.
Wai Alasan cewa ya ma har da ƙwallo za a yi.
Eh, wai shi abin ya mai kaɗan, bai ɗauki aikin aiki ba har bayan sai hada ƙwallo za ta. Bari mu fara da Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, a ƙasa da minti 1, wani albishir zai cewa za a yi wa yan kallo? Kasan mu ba iya taron ba, damban tukunna na maganar dambe, dan mu a faɗi mu ɗauka ne.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dama duk wani sati muna gabatar muku da wasa da za a yi a cikin wannan gida. Kuma wannan sati ne za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida, saboda ajo ne na president na masu harkan dambe na kuma masu dambe, wato Ramadan Garba Ramadan. Mutane da yawa suna tambayar mu me yasa muka sawa Ramadan ajo wanda ba a nan Maraba yake zama ba. To Ramadan ko yana Maraba ko bai Maraba, kamar yana Maraba, saboda autan Dan Bunza su Dan Aliyun Dan Shago nan suka tashi. Kuma idan kai zaman mutunci da mutum, ko karen shi ya bari, ya kamata ka mutunta shi. Autan Dan Bunza ya yi bara ya huta, wanda akalla yaran shi a nan gidan ko bai nan za a samu ɗaya ko biyu a cikin wannan gida, kuma muna fariya da shi. Sai dai abin da muke kira ga 'yan dambe da kudu da arewa da Gurmaɗa, a haɗa kai a zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, saboda dambe ya samu ci gaba yanzu, wanda dole mu haɗa kai saboda mu ga mun taimakawa junanmu. Kuma Ramadan mutum ne wanda ya kamata in ma za a iya duk Najeriya ya kamata a ce an mai ajo, saboda ganin ƙoƙarin da ya yi da kuma mutunta kungiyoyi da yake yi da 'yan kallo. Bai da matsala da kowa, duk wanda ya zo wurin shi wasa da dariya ne. Bai taɓa fitowa ya zagi wani ba, bai taɓa fitowa ya ci mutuncin wani ba, kuma bai iya ansan kuɗinka ya ce ba zai maka damba ba. In dai ba zai maka damba ba, ba zai karɓi kuɗinka ba. Saboda haka na ga ya kamata, saboda ladabin shi da biyayyen shi da ɗa'an shi, wanda a tarihin dambe a wannan iska mai hurawa daga kudu zuwa arewa babu wanda ya kwatanta mana abin da su Horo suka yi da su Sanin Gidan Ɗan Kande, su Shagon Amadi a gefen Jamus, babu wanda ya kwatanta kama Autan Dan Bunza. So muna son duk kamar shi Ramadan, muna son duk wani ɗan dambe da kudu da arewa da Gurma da yayi koyi da irin wannan abin. In ka san ba za ka yi damba ma ƙungiya ba, kar ka gashi kuɗinta. In ka san ba za ka yi abu a harka ma'amala ma, in ba za ka yi da mutum ba, ya zama to tsakaninka da shi ba cuta ba cutarwa. Saboda haka muna mika godiya, kuma muna kira ga 'yan kallo kudu, arewa, Gurmaɗa su ba mu haɗin kai. Wallahi za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a gidan nan. Za mu fara damba tun misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2. Sannan ajan nan fa za a yi da safe, za a yi da yamma. Da yamma kuma ƙarfe 4 cak ana idan da sallar asar za mu dawo dambe. Saboda haka damban suna da yawa. Dambe ne za mu rubuta dambe kamar dambe guda 50. Za mu yi dambe guda 30 da safe, da yamma za mu yi dambe guda 20. Saboda haka ina kira ga 'yan kallon dambe na Najeriya su yi tururuwa. Tun yanzu ma kaga hotel sun fara cika, Abubakar. Saboda haka masoya kallon dambe su zo kallon wannan ajan, za su ga abin mamaki, kuma za su ga abin da ba taɓa yi ba in masha Allah a harkar dambe.
Ganin cewa irin Ɓamɓarewa ya kira nau'in dambe ko 50 ko ƙasa da haka ko kuma kamancin wannan, Ramadan Garba Ramadan, kai ne uban taro, kai ka haɗa wannan taron. A ni yanzu zan iya cewa a samin ɗin zan baka shi ne ka gawa duniya wasan wa da wa kake so, idan tun da gata za a yi maka aiki, bikin ka za a yi, kuma shi da ake ce ango kowa ana mai biki so ake a burge shi. Gaya mana wasa ɗaya zuwa biyar wanda gamin da kake so kana zaune a kan kujera ana watsa ma kuɗi kuma ka so kallon wannan wasan. Mu ma muna so mu kalla wannan. Ga mu jerin yan kallo wannan wasan da zai burge ka. Na san akwai da ni nawa Alhassan da Dogon Dogo Mai Takwasara nake so in kalla, ko a suma da Alhassan, ko Alhassan ya suma da Dogon Dogo Mai Takwasara. Na taimake ka da kawo huɗu.
Akwai kuma nawa da ni da Dogon BIO da yamma.
To wanda za a zo za ka yi wannan bayani ga Dogon BIO ga kai.
Akwai damba damba da yawa dai gaskiya wa'anda ina buƙatar in kalle su. Ga kamar shi yanzu Uban Koyi. A garin Ladi.
Da ya fito fili.
In ya fito fili ina so in zauna in ga ya suma.
Ya zauna a kan kujera ana liƙa mun kuɗi shi.
Ka faɗa kalma ɗaya, ya sumar ko a sumar da shi?
Ya sumar.
Ko a sumar da shi?
Ya sumar a zagayar da shi, ba wai a sumar da shi ba, shi dai zai sumar. Kuma banda shi ga ɗan bahago na. Ina so ya dambe kuma Allah da zai nasara.
Safe da yamma duk za su yi dambe.
Ga Bahagon Inda. Ga babana Autan Dan Munza. Kuma ina so ya dambe kuma da bija Rasulullahi shi ma zai nasara.
Kar fa a buge tsoho ba.
Kuma ga ɗan yalo Janare, ɗan autan Jamawa, shi kuma shi ma Allah ya Ga Bahaushe ɗan daba, ina ga ɗan daba Autan Dan Munza babba da ƙaramin.
Ramadan. Ramadan.
Kuma ina sanin za su yi dambe.
Ramadan, kalli hannunka na dama. Ina ka ɗora, ka san ina ka ɗora hannunka?
Na dogon biya on.
Alhamdulillah. Dogon biya.
Kowa dogon biya yau. Ayya, dogon biya yau ba zai gudu ba yau da daddare.
Ka taushe dogon biya yau, ka ta kira mai mutuwa. Ka taushe ko ka ta kira mai mutuwa. Kuma na ga bai yunkura ba. Da akwai yawa da wa kake fata dogon biya ta hada wani kake so kalli dabbar shi? Ya ce da yamma da safe dole ba za ba shi haka ba. Kana fatan ga ya hada shi da wani? Kai fa yanzu, kai ma yanzu ka fitar ba dan dan ba ne, kai ma dan kallo. Da safe da wa kake so ta hada shi da shi?
Dogon biyo ina so ta haɗa da bago Inda ko bago
Ko bago Ramadan.
Ko bago Ramadan. Duk wanda aka yi dambe cikin sa in ka ga ya fita da Allah ya fitar da shi.
Masu kallo, da wani za ku iya gane cewa fa an shirya kuma za a yi. Mi ba Alasan abin magana mu ji shirin da yi. Alasan mai cewa za ka yi dan Alasan, ka ce za ka yi dan ɗaya ɗaya ko uku, ga ƙwallo ka ɗauka, aiki ne a gaban ka. Aiki ne a gaban ka.
Aiki.
Ni ne gola yau.
Bayan ƙwallo akwai wani aikin.
Ramadan, ni ne gola.
Da wa kace za ka fara dambe? Akwai dogon dogo.
Akwai dogon dogon Mai Takwasara.
Wani shiri ka a da ka ce?
Da mana ai dan ba huɗu gare ni a ranar. Da ran Lahadi dan ba huɗu gare ni. Da safe ina da dambe da dogon dogon Mai Takwasara na kuɗi ko? Eh, ciyaman.
Dan ka dambe dai.
Mana ya mana ciyaman.
Wani dabban kasuwa za ku yi. Ai dabban ajar Ramadan ba dabban kuɗi.
Ba da mun kuɗi.
Fi sabilillahi ce.
Amma dai sosai.
A'a, na kama. Dambe huɗu za ka yi.
Sannan za mu yi dambe da dogon BIO again. Kuma an tashi da yamma za mu ƙara dambe da dogon BIO kuma za mu ƙara dambe da garkuwar Cindo.
Akwai garkuwar
Da abin da za ku kenan ba dogon biyawo.
Akwai wani bakudewa.
A ba dogon biyawo, ina zuwa, za mu je kan kuɗi ai.
Ga Kosila yau.
Shagon Kosila za mu je kan shi.
A ba dogon BIO
A ba
Shagon Kosilaye.
Yawa, dama ina so.
Dama ana yi.
Yawa.
Ana yi, an yi, an yi.
Ba dogon biyawo, za mu je kan shagon Kosila.
Dogon BIO, ka cika baki, ka cika baki, ka cika baki, amma be careful. Be careful. Gashi nan.
Karkara da shi gudu.
Da zai gudu.
A wallahi iya tserewa.
A to, dogon biyawo, ga kaftin a gefen ka.
Dan miƙe mana ko ka
Dan daga ko jikin ka fara wani ko kuma ka balle.
Sa abin kusa da bakin.
Yawa, dogon biyawo, ka ga wanda ke gefen ka ko Ramadan Garba Ramadan, kuma ka ga sai da taushe ka kamar gawa ke ta kira maka bala'o'i, ya kira Alasan, ya kira waye.
Kira bakara.
Sannan na ji ga Alasan ya ce yana so ta haɗa ku, in son samu ne ma a yi abin nan, a yi dai a wai lailan wani haran, a yi ma safe da yamma don ga gani a yi ranar da maraice. Wani shiri kai ka shirya an san wannan yaƙin, ko kuma a'a, magana Alasan yake magana cewa kila za a iya neman ka a rasa?
Ina a shirye nake. Allah ya nuna mana gobe da safiya. Allah ya nuna mana. Ni shirye nake, Alasan.
Baya ga Alasan, an kira wani wanda na san bako ne a fuskar ka, ba ku taɓa damba ba. Ramadan, tambayi Ramadan waye faɗa, tambayi Ramadan.
Bahago na.
Ba da malaya
Bago Inda.
A bago Inda.
Ciki yake bugu.
Eh, wala ga su tsorata ga su cika da bugu.
Ka san bago mai dagiya? Ka san bago mai dagiya mai bugu.
To wannan kenan, bari mu je ga ba dogon dogo, ba dogon dogo.
Akwai kuma mai hawa kari ɗan dawa a san ɗan.
Eh, ba dogon dogo.
Eh, mu je dogon dogo, mu je.
Mun dawo, mun dawo, mun dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan kallo kudu, Jamus, Gurmaɗa, ina miƙa mu kowa gaisuwa. Kowa ya zo gidan nan gobe, za shiga dambe iya dambe. Za ni dambe da Alasan. Ba ni ba ma dambe ɗaya zan yi ba gobe. Ina son in na gama da Alasan wani ya taho. Ina son kuma shi ma ina son in shanya shi. Gobe wani ya zo shi ma in shanya shi. Don nike uku nike so fa. Uku nike bida wallahi.
Da yamma kuma.
Da yamma kuma ina so in ƙara musu again.
Dogo.
Eh.
A cikin zaɓi ana ba da zaɓi na cewa idan kaza ya faru da kaza ya faru.
Eh.
Bari in taimake ka wajen kila ka ba mu zaɓi mu ƴan matsayin na ƴan kallo.
Ta.
In ka shanya Alasan, Za ka yi damba uku kuma so ka cika alƙawari.
Eh.
Idan kuma kai aka shanya dan nawa za ka yi?
In aka shanya ni zan biɗi wani an bani, ni ma in ƙoƙari in rama.
In ka samu halin yin ramawa.
In na samu halin rama.
Muna so a cika alƙawari ne, ka zuwa ce mun yi ƙarya ne. Ina so in aka shanya, in kai ka shanya da uku za ka yi.
In na shanya uku zan yi. In kuma aka shanya ni zan yi ƙoƙari in rama.
Ba su kai uku ba ne, uku ba su samu.
Eh to in sun samu, to in kuma ba su samu ba, eh. Kaga ya shanya ni, kaga na ji na yi nauyi. Eh, in na samu na rama, kaga eh an tahi duro.
Shagon kusa da ya tsaya daidai Alhassan. Ban san hikimar shi ta tsaya bayan Alhassan ba. Kuma Alhassan ya juya mai baya. Ida da ɓangare ne zo.
This guy is
Ba sa ko sai abu magana.
Ba a ko shagon kusa da
Saka mai wannan ko a
Akwai da mai hannu kawai. Alhassan na daga cikin wanda kake jira. Amma a filin dambe tunda da wai irin jira ne na Muhammadiyya da yanzu ka so
A da yanzu ya riga shi yadda ya bayan bayan ya
Ga Alhassan gaban ka, kuma Alhassan ya ce da yiwuwa ma layi ma zai zo kanka.
Ni ma abin da nake so a layi ya zo kaina a amma kuma na ja a waɗanda za su yi dambe kuma.
Kana ganin kun mai yawa?
Eh.
Kana ji kamar kun mai yawa ne?
Kun mai yawa mana.
Alhassan ne.
Zai iya.
Alhassan ne wanda suke kallon kuda su ce ba ku wai a kudu in aka tashi ma magana da na zo ina ana interview da an ce kudu su ce aje magana kudu kamar yaƙi ma ba da ku ake yi ba. Ba ka gani.
Sai dai in ba ma gari.
To ga ka a gari yanzu.
Yanzu ga ma.
Kira kudawa a gaya musu su ga abin da za ka yi.
To kuda abin da nake so kuda su taya mu da addu'a ne kawai.
Kuma sai su duba ma. Ɗan marauta ne.
A ba magana wannan ba, ai wannan daga mutum da yanayin damban ka ne da Allah Allah zai fatan ba ai samu na Allah ne. In Allah ya wani damban ma baka ji an kallo ya kuma an sauke ba ko kai ma ka sani.
A bika a kan ɗan uban ango, uban ango.
Uban Ramadan.
Eh, uban ango.
Ka ji abin da
Gaba baya tsakiya da
Kai mutane a
A kan ɗan da ka ji abin da matasan nan suka ce.
Ni ka gama abin da nake so.
Wanda na kana murmushi a gefe kana ƙasa da kai kana kallon kudu maso arewa da fuskar ka. A matsayinka na wanda ake ce na ji shi ne wato ake ce baba ma zai dambe. Kai ma eh a baba ma ai akwai sauran gaba a cikin zuciyar shi da yake so shi ma ya wanke ta. Duk wanda ya zo da kudu da kudu mada auta yi mana albishir, kai kuma waye kake tunanin cewa?
Kana cewa wata mai matasa, ai mu arewa ta mu, arewa a hannun mu take.
To.
Arewa a hannun mu take.
Ta.
Yawa, mu muke da yan damba arewa, arewa ta mu ce.
Kana buƙatar kai ma a wannan wasan kila a ce ranar kai ma kai watan da wani ko kuma yi watan daka a tsakiyar fili ko kuma a'a.
Yadda ta faru haka take.
Akwai wanda kake jira, akwai suna?
Kuma wa in dai neman suna yaro yake zai zo kama.
Baba fa.
Sannan kuma ai ya san ba za a bari.
Akwai abokin da muka garkwacin da yana kan hanya.
Garkuwa ai to kaji abokin gaba, Allah kawo shi lafiya.
Za a fafata.
Eh, da garkuwa ne kawai in dai a gidan nan zan ci zan takarar ba a yadda mu idan ba da shi.
Amma sauran matasan ba su bari ba.
Ba za su yadda ba.
Duk da muna ganin fuskoki suna fara in aka saka riga ba.
Ta ciki na ciki kawai suna yi ne.
Ta ciki na ciki.
Yanzu wani kira zaka ga sauran jamawa musamman da wanda suke hanya da kuma yan kallo da kake kira a gare
Kai da wa kake tunanin za su zo ajan nan ko ba za su zo ba?
Ni?
Eh.
A ni akwai wanda na san cewa ban san adadin su ba gaskiya.
Confirm akwai yan daban a gurma da za su zo ajan nan. A kudawa za su zo. A arewa akwai wanda suna hanya.
Akwai Sha'aban ya ce shi ba ajin nan na abokinsa ne.
Sha'aban yana hanya. Sha'aban yana hanya. Aljanin bakon da sarawa suna hanya ga yana Katsina duk za su shigo wannan ajan.
Hoton kudawa.
A matsayinka na zan iya cewa kaka, wani kira kai ga masoya damben Jamus a wannan gida zuwa gobe in Allah ya kai mu?
Shi ajin dan dambe kai ne a yi ma. Duk mai da a ce baya zo ajin wasu duk kaga ba za a tara haka ba. Amma satin mu ɗaya a nan garin kuma kai ka sani. Kuma ba da mu muke kuma dole sai mun tsaya. Ko ba za a ba mu wallahi sai mun tsaya kai ka sani. Kuma kowane ɗan dambe daga cikin arewa ko zuwa gurma da ko kudu ana gaba da yaron amma ka san ya samu rauni da ciwon hannu. To dalilin haka yasa aka samu wannan aji. To duk wanda kuma yake tattalin cewa shi abokin shi ne ko a gurma da yake ko a kudu yake ko arewa yake to zai mai kara saboda shi ma ya ji daɗi saboda yana zuwa na wani aiki.
Kai maganan jin ciwo sannan kuma mun ga Ramadan ya dawo. An zo daidai gabar da ya kamata kai mana albishin da cewa cititin da ake cewa hannun Ramadan ba lalle ya dawo ya zafin irin da ba. Ko ana ganin cewa iya wasan da ya fara gabatarwa kamar salon wasan ya canza. A naka fahimtar da kuma sanin kada Ramadan, kana ganin salon wasan ya canza ne ya zo da nasara ko kuma a'a akwai naƙasu da irin wasan da kai ka ɗora shi a wannan turba a matsayin ka na ubangidan shi?
Ai ina yi ma albishir idan kai haƙuri nan da kwana kaɗan sai ka yi da insha Allah.
Kai ne wa 'yan kallo albishir ne tare da ni.
To kai ma ai kai ma namu ne. Ko muka fita daga cikin muka gaya mana.
Ina tare da ku.
Da ku yan kallo kuna ji ya ce ya canza.
Ina tare da ku. 300 so 100. Za ku rage ne.
To shi kenan.
Ba mu labarin tsarin damben ba.
Amma za ka bugu.
Eh?
Za ka bugu.
A'a.
Ka gaggauta ga mana abin da in jira ma in ji cewa hannun tsarin wasan da ka tsora shi akai ka ga sauya daga saboda ciwon hannu, ko kuma a'a yana nan asalin wasan da ka sani?
Wallahi ko kaɗan bana tantama, bana jin shi. Ni kaina akwai lokacin da nake mai faɗa akan idan na kama wani suka fi ƙarfin shi, to ni kaina fan ƙarfi na yi. Kawai na dawo tsoron shi wayar.
To da ku kuma ku su ma sauran abokan
Eh, a yanzu haka ma wallahi sai an ɗaga mai. Wallahi ka san da a ce ma yi normal normal yayi London, haba a jira.
Masu kallon mu, da fatan za ku yi tururuwa ku yi rige-rige tare da
Ina roƙo Aliyu Adam mutum ya bani motar shi ko ran azuna ne dan ni da ni
A to ya zaka yi kuɗin ajan?
A mota ka kawai, ni mota ka nake.
Wai da mu zuba cikin mu lissafa kuɗin.
Ramadan. Ramadan.
Abubakar, akwai wani mota da ake bada haya kwana ɗaya.
Ramadan, akwai wata magana da kai a gidan nan, ka ce sabuwar shekara sabuwar da a saurare ka za ka zo da sabon damar da ba a yi tunanin sa ba. Me za ka faɗa haka?
Gaskiya ne, haka take. Dan sabuwar shekara sabon dambe, ina nan ni a yanzu lafiya talo, na warke, ba abin da ke damuna. Ko dai ka san ana sara ana duba bakin gatari, ko ba ga wani ba. Dan abubuwan da nake so nake ga na kammala, zan dawo wasa insha Allah. Kuma ina miƙa gayyata ta wurin ubana Muhammad Alhaji Kabiru da zo, ubana ne, mahaifina ne. Ina miƙa wannan gayyata wajen mai gidana, babana Alhaji Kabiru da zo, da shi da kakana Alhaji Zirgi. Ina miƙa wannan gayyata wurin su da mai su mai gida su Ali mai zinare, su mai gida Kashi Ankari, su mai gida Alhaji wannan Ale Tanko, ga su dai sauran dai sport haka na gura ma Alhaji ya Kashi Ankari na gura ma da ciya da mai gida wasan soja da mai gida Murtala Sarkin Gwari. Duk ina miƙa gayyata ta ga mai gida Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari. Duk ina miƙa gayyata ta wurin su.
Tare da Ɓamɓarewa, kai ba bako ba ne a harkar dambe.